أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 3 ga watan Rabi'un Thani, daren 4 ga watan Rabi'un Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan 10, miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, da muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka ƙunsa na ma'anoni da fa'idoji da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه؟ ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك، أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق، فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani, ya ce, Alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbi, ko ka ga wanda ya yi jayayya da ce in ce da musayan yawu tsakaninsa da Annabi Ibrahim fi rabbihi, cikin al'amarin kasancewar akwai Allah, cikin al'amarin Ubangijin Annabi Ibrahim ɗin, ko Ubangijin shi wanda yake wannan jayayya ɗin. An ata daidai lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, Ubangijina shi ne wanda yake rayawa kuma shi ne wanda yake karɓar rayuwar. Qala ana uhi wa umit. Sai wannan mai jayayya da Annabi Ibrahim ɗin ya ce, Ni ma ina iya rayawa kuma ina karɓar rayuwar wanda na ga dama.
Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to tunda haka ne, shi Allah Ubangiji na yana bullo da rana ne min al-mashriqi, da gabas, daga gabas ta fada ta yamma. Fa'ti biha min al-maghribi, to kai ka bullo da rana din gobe ta yamma ta fada ta gabas. Fabuhita alladhi kafar, sai wannan wanda ya kafircewa Allah madaukakin sarki ya dumauce, ya hautsi ne, ya kasa magana, anan ya kunyata. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutane waɗanda suke su azzalumai ne su. Allah ya tsare. Anan malaman tafsiri suke cewa wannan ayar ta sauka ne domin buga misali na irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya ambata a ayar da ta gabaci wannan. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi bayani cewa shi yana shiryar da waɗanda suka yi imani, ya fitar da su daga duhu zuwa ga haske, ya kuma sannan su kuma ɗagutu suna kwaso waɗanda suka kafirce daga haske su kai su duhu. An gane jama'a, bayan la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Sai Allah ya ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Anan wurin babban malamin tafsiri Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan ayar ta zo ne don ta zama hujja kwakwara akan abin da bayanin ayar da ta gabata ya tabbatar. Domin Allah Maɗaukakin sarki a wancan ayar, aya ta 257 kenan, Allah ya tabbatar da cewa shine yake fitar da waɗanda suka yi imani daga dukkan wani duhu zuwa haske, sannan ya fitar da su kuwa ɗagutu su suke fitar da kafirai daga dukkan wani haske zuwa dukkan wani duhu. Sai Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi wancan sai ya buga wasu irin misalai ƙwarara guda uku. Malam Ibn Ashur ya ce waɗannan misalai da Allah ya buga, wannan ayar ita ta fi fito da al'amura a fili don a ji a gani, ta yadda ya buga misalin irin yadda shi Allah Maɗaukakin sarki yake yin ikonsa. A duk lokacin da aka tashi gwabzawa tsakanin gaskiya da ƙarya, sai Allah ya taimaki gaskiya sai ta murƙushe ƙarya ɗin, sai Allah ya tabbatar da haske ga masu imani, ya kuma wanzar da duhu ga waɗanda suka kafircewa Allah Maɗaukakin sarki suka bi ɗagutu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Abin nufi wurin buga wannan misalin shine kamanta yadda halin mushrikai yake a lokacin da suke yin jayayya ko musayan yawu ko faɗa ce in ce tsakaninsu da annabawan Allah idan annabawa ɗin suka zo musu da gaskiya. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, yanzu kai baka ga wanda yayi jayayya yayi husuma yayi musu tsakaninsa da Annabi Ibrahima ba? Malaman tafsiri kaman Ibnu Kathir yake cewa a nan wurin ru'ya kalbiya ake magana. Malam Usaimin ya ƙara fito da bayanin a fili, yace eh ana nufin alam tara kai baka gani ba gani irin na zuci. Domin abin da ake tambayar sa din alam tara an yi shi a zamanin da ma kakan Annabi Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma ba a haife shi ba. An gane jama'a? To me yasa aka ce mishi ashe baka gani ba? Malaman tafsiri suka ce Allah ya kawo mishi bayanin ta wannan sigar domin Ya nuna mishi irin abin ban mamaki da ke cikin wannan jayayya da wancan kafiri ya yi tsakanin shi da Annabi Ibrahim. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, yanzu baka gani ba, ka gani ko kana da masaniya game da wannan mutumi da ya jayayya da Annabi Ibrahim? In kana da masaniya akai, cikin wannan al'amari akwai abin ban mamaki mai girma. Menene ya ɗora shi akan irin wannan musu da jayayya da ya yi tsakaninsa da Annabi Ibrahim? Allah ya ce, an atahu Allahul mulka. Kawai dan Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mulki. Da yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim ɗin ba kowa ba ne face Lamaruzu da muke cewa Numrud. An gane jama'a? Numrud ɗin nan wai shine ya jayayya da Annabi Ibrahim saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wata dama, ya bashi mulki. A duk inda yake mulki babu mai ja'in ja da shi, babu mai ɗaga masa kara. In ya ce a yi nan, kowa nan zai bi. In ya ce a tsaya nan, kowa nan zai tsaya, babu mai saba mishi a inda yake mulki. Ibn Kathir ya ce sai da ya mulki na tsawon shekara 400, wannan sai ya ruɗe shi, wannan sai ya ziga shi, har ma yake ganin cewa kawai shine Allah. A daidai lokacin da yake ganin shine Allah, babu wani a sama da shi, tunda shi yake ba da umarni na ƙarshe a cikin mutanensa abi. Sai ga Annabi Ibrahim ya zo. Ibn Kathir ya ce Annabi Ibrahim, malamai sun tafi akan zance biyu. Annabi Ibrahim ya je wurin Namrud ne bayan ya fito daga wuta. Kun san bayan ya yi jayayya da mutanensa, sun kasa ƙure shi a matakin hujja, ya ƙure su a dade a fuskacin dalili. Sai suka ce kawai harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ili. Suka ɗauki matsaya kawai shine a ƙona Annabi Ibrahim alaihi salam. Aka tara wuta, aka tara kirare, aka banka wuta, aka jefa shi a ciki. Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai muka yi wahayi umurni ga wutan, muka ce ki zama sassanya mai aminci ga bawanmu Ibrahim. An gane bata ƙona shi ba. Abinda wutar ta ƙona kawai igiyan da aka ɗaure Annabi Ibrahim da ita. Annabi Ibrahim ya gama zamansa, su suna can suna ganin ya babbake. A ƙarshe ya fita cikin aminci, sai ya fuskanci gari. To garin da ya fuskanta a nan ne sai ya iske Numrudu. Kuma shi annabi a kowane yanayi, a kowane hali, a kowane wuri, a kowane lokaci ya tsinci kansa, da awa yake yi. Mu gane wannan. Yasa duk inda Annabi Ibrahim ya je, da'awa yake yi. Yanzu ku kalli Annabi Yusuf alaihi salam, shi kama shi aka yi a bisa ƙarya da sharri, aka jefa shi a kurkuku. Amma me ya kama yi a kurkuku? Da'awa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar garin Makka ne saboda tsananin kunci da kuntata mishi da ake yi, ya tafi Ta'if. Da mutanen Ta'if suka gane shi, suka hada shi da ƙananan yara da wawaye marasa kan gado a cikinsu. Aka biyo annabi ana jifan shi, ana yi mishi ihu. Haka ya kamo hanya ya zo ya shiga wani gidan gona. Masu gidan gonan sun hange shi, sun ga irin halin da yake ciki, sai suka ce a tsinki inabi a je a kai masa, yana cikin wani hali. Wanda aka aiko shi shine Addasu. Mun gane jama'a? Da ya zo ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan, anan ma annabi da awa yayi. Mun san abin da ya ce? Da ya tsinki dan inabin nan zai sha, sai ce bismillahi. Sai ce kai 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 kai, gaskiya mutanen garin nan ba sa faɗan irin wannan abin da ka faɗa in za su ci wani abinci ko za su sha abin sha. Sai ce mishi kai daga ina kake? Sai ce mishi ai shi daga Nainawa yake.
Ya ce a'a, garin bawan Allah, annabin Allah Zunnuni kenan. Ya ce kai, ya aka yi kasan Zunnuni? Ya ce to ai ɗan uwana ne annabi, yadda Allah ya aiko shi haka Allah ya aiko ni. Sai annabi ya kama mishi da'awa. A nan take addasu kawai ya ji cewa ya sallama, shi kuma bawa ne ga iyayen gidansa, su suka aiko shi. Da suka ga ya daɗe yana magana da shi, sai suka kira shi, suka ce kar ya ɓata shi, wai kar ya ɓata shi. Yan gane jama'a? Da dawo me yake ce maka? Ya ce ga abin da ya faɗa. Suka ce yanzu nan zai sihirce ka in baka yasa. Wai ce wallahi ba sahiri ba ne, annabi ne cikin annabawan Allah, da kun gane ku bi shi ku yi imani da shi, wannan ita ce kadai hanyar tsira da kuɓutar ku. Har a hanyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nan hijira, an biyo shi fa daga garin Makka zai tafi garin Madina. Anan ma sai da ya da'awa, sai da ya da'awa, ya biya ta gidan Ummu Ma'bad. Anan ma ya nuna mu'jiza kuma ya mata addu'a, mijinta na dawowa ya karɓi musulunci. Da ya ƙara gaba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji labarin akwai wasu ‘'yan fashi, gawurtattun ‘'yan fashi mutum biyu, waɗanda suke tare hanya su ƙwace kayan mutane sai musu fashi da dukiyarsu. Annabi bai wuce ba sai da ya gangara ta wurinsu ya musu da'awa, su ma suka musulunta. Ya ce to tunda kun musulunta yanzu ku zo mu tarkata kawai a shiga Madina gaba ɗaya. Shi annabi a duk inda ya tsinci kansa baya barin da'awa. Mun gane jama'a? Don haka Annabi Ibrahim da ya kama hanya ya shiga ya ƙarasa inda shi Numrudu yake mulki, sai kama yaɗa da'awarsa. To shine Numrudu ya kira shi. A nan wurin da aka kira shi ya zo tattaunawa, Malam Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama ya ce daga yanayin yadda Allah ya kawo bayanin kai ka san cewa akwai abin da ya gudana. Tambaya aka yi wa Annabi Ibrahim, irin tambayar da Fir'auna ya yi wa Annabi Musa. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin, qala liman hawlahu ala tastami'un, qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Haka ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da wannan wanda ya jayayya da shi. An gane jama'a? Domin Allah madaukakin sarki ya ce iz qala Ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumitu. Haka kawai ne zai ce ma wannan mutumin ubangiji na shine wanda ya kira yawa ya kashi yake karɓar rai. An gane jama'a? Malam Usaimin ya ce lalle akwai abin da ya faru. Kaman ya tambaye shi ne, to wane ne kai ubangijin naka da kake da'awa da kira zuwa gare shi? Ya yake, me yake da shi ko me yake badawa? Sai Annabi Ibrahim ya yi mishi bayani kankat, ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu, ubangiji na shine wanda duk wani rayayye da ka gani shi ya raya shi, shi ya bashi rai, kuma duk wani rasashe da ya mutu Allah maɗaukakin sarki shi ya karɓi rayuwar tasa. To ɗaya ne cikin biyu. Malaman tafsiri suka ce abin da shi wannan ya gaya wa Annabi Ibrahim da ya ce ana uhyi wa umitu, qala ana uhyi wa umitu, ya ce ai ni ma ina rayawa kuma ina kashewa. Suka ce ko dai talbisi yayi bayan ya gane, ko kuma mukabara yayi. Talbisi bayan ya ji abin da aka faɗa yana son ya wawantar da waɗanda ke wurin kar abin ya ɗauki hankalinsu, sai kawo irin wannan. Ka san ana yi ba hujja, amma sai a yi ta karime-karime da yayime-yayime sai an riƙe mabiya, kamar yadda muke gani dai a kwanakin nan ana ta tayi, ko ba haka ba? Saboda kar a yi fatali da kasuwar maulidi, dan idan kasuwar maulidi ta watse kuma an samu matsala.
Kila mun gane jama'a. Malamai suka ce ko dai talbisi ko kuma mukabara. Talbisi shine wannan kawai dan ya wawantar da hankalin mutane, ya musu wani abu na yaudara, ya musu magudi da coge. A cikin malaman tafsiri ma wanda suka ce a nan take ma ya ce bari ka gani. Muka duba Ibnu Kasir za mu gani. Kawai sai ya aika gidan kurkuku, ya ce a je a zo mishi da mutum biyu, mutum biyu wanda kowannensu ya cancanci hukuncin kisa. An yanke mai hukuncin kisa, ana jiran azartar ne, ya ce a je a zo da mutum biyu a cikinsu. Ana zuwa da mutum biyun nan, sai ce a sare ma wannan kai. Aka fille mishi wuya, nan take ya faɗi ya mutu. Ya dubi ɗayan ya ce a sake shi ya tafi. Ya ce ana uku yi wa umit, ni ma ina rayawa ina kashewa, na kashe wannan na raya wannan. Eh, mun yarda ka kashe wannan, amma ba kai ka karɓi rayuwarsa ba. An gane? Shi kuma wancan dama a rayansa ka gan shi, ba kai ka bashi rayuwar ba, ko? To amma idan kana son ka ji daɗin musu da mutum a babin mujadala, ya kawo abin da yake a wannan gabar ma idan ka tsaya za ka iya karya shi a gabar, sai ka ƙara matsawa don ya ƙara shigowa. Ƙila ba a gane ba. An gane? Irin abin nan da ake cewa ja da baya ga rago, ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Da ya haka sai Annabi Ibrahim ya yi kaman ya natsu ya gamsu, sai ce fa inna Allah ya ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi, sai ya tsallaka. Amma ko anan din idan Annabi Ibrahim ya ga dama zai tsaya ya ce to ni yanzu abin da nike nema a wurinka guda ɗaya ne, wannan da ka kashe ɗin da Allah raya shi kawai, ni wannan ya ishe ni, kai ma haka akan mutum ɗaya in ji in gani. An gane jama'a? To sai bai haka ba, sai ya matsa zuwa ga wata hujja da wani dalilin da kowa zai fahimci gazawar wannan sarkin. Fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, Allah yana bullo da rana ne ta gabas. Allah yana baiwa rana umurnin ta bullo ne ta gabas. Dan ta bullo ta gabas sai ta fada ta ina? Ta yamma. Fa'ti biha min al-maghribi. Can Allah ya kai mu gobe, ni abu ɗaya nike so sai in yarda kai ɗin nan kai ne Allah, kana rayawa kana kashewa, kai ne abin bauta. Kawai ka bullo da rana ta yamma a gobe. Yanzu an bar mishi dama da zai sake cewa wani abu, an bar wata kafa yanzu sai da ya shigo duka sai aka ɗaure shi. Ba ku gane ba ko? Da aka yi mishi wannan ɗaurin huhun goro babu yadda ya iya. Allah Maɗaukakin sarki ce fa buhital ladhi kafar. Albuhtu shine abin da zai ɗumautar da mutum har ya kasa magana, abin da yake nan. Wannan da ya kafirce kawai sai ya ɗumauce. Nan take aka fahimci gazawansa, aka gane shi maƙaryaci ne kuma ya kunyata. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin. Allah madaukakin sarki ce shi Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai ne su. Allah ya tsare mu daga kafirci, Allah ya shiryar da mu. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai fa'idoji da Malam Usaimin ya fitar, Allah ya ji kanshi da rahama. Daga cikin na'am ya ɗan je shawagi ne ko? Eh?
Daga cikin fa'idojin da ke ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai balaga ta Alƙur'ani mai girma, ta yadda Allah yake kawo al'amura masu ban mamaki, ya kawo shi a matsayin abin da zai gaya maka ya tabbatar maka da shi, wanda zai baka mamaki. Wannan yana cikin balagar Alƙur'ani mai girma, ta yadda Allah ya ce alam tara, an gane, ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahul mulk. Annabi baya nan aka yi, bai ma san an yi ba. Yanzu Allah yake son ya bashi labarin, sai ce kaga abin da ya faru kuwa tsakanin Annabi Ibrahim da wannan kafiri da ya riƙa yin jayayya da shi. Kawai dan Allah ya mallaka mishi wata dama ta mulki, sai ya miƙe kafa yana tsiya har ya ji kaman shine Allah. An gane jama'a? Fa'ida ta biyu, mun ji bayanin yadda mutum idan ya riƙa samun biyan buƙata a komai, irin wannan yakan ɗibe shi, ya ja shi, ya kai shi zuwa ga jin shi wata tsiya ce. Shi yasa a cikin irin abin da Allah yakan yi mana na jarrabawa, wani lokaci ya jarabce ka da rashin lafiya, wani lokaci ya jarabce ka da talauci, duka wannan akwai hikima a ciki. An gane jama'a? Domin shi wancan da ya wannan har yake cewa wai shi yana rayawa yana kashewa, me ya kai shi ga wannan? An atahu Allahul mulk. Domin Allah ya bashi mulki, ya samu duk yadda yake so tsawon shekara 400 ba wanda ya saba mishi. An gane jama'a? Sai ji kawai to ai shine ma Allah kawai. Ya ji cewa shi ya kai matsayin da ya raya ya kashe. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ga nan haka ya ce ana uhyi wa umit. Fa'ida ta uku, ashe ce in ce tattaunawa, munazara ko muƙabala don a tabbatar da gaskiya a kuma rushe ƙarya da ɓata, wannan yana cikin ayyukan annabawa. Mun gane jama'a? Yana cikin ayyukan annabawa. Anan Annabi Ibrahim yayi jayayya tsakanin shi da shi da wancan. Jayayya shine kai ka faɗi dalili da hujjarka, ni ma in faɗi dalilai da hujjojina. A ƙarshe wanda ya fi ƙarfin dalili da hujja shine wanda za a ɗauki maganarsa ta zama ita ce abin a karɓa a aiki da ita. Mun gane jama'a? Kun ga dai abin da ya faru kenan da Annabi Ibrahim a nan wurin. Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahul mulk. Fa'ida ta huɗu, ya kamata ɗaliban ilimi su koyi yadda ake tattaunawa, su koyi yadda ake tattaunawa tsakanin gaskiya da ƙarya, ko tsakanin shiriya da ɓata. Kai ka ce kai ahlus sunna ne, sannan ga tarin karatu, to wallahi in baka san tsarin yadda ake tattaunawa ba, ga tarin karatun amma sai dan bid'a da bai kama kafanka a karatu ba ya jijjiga ka. An gane jama'a? Nan Allah yana koya mana irin tsarin yadda ake tattaunawa ne, yadda ake muƙabala ko munazara. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Domin me yasa zaka koya? Domin tattaunawa da munazara da muƙabala ɗin nan wata hanya ce cikin hanyoyi na tabbatar da gaskiya, kuma hanya ce cikin hanyoyi na rusa bata. An gane? Musamman a wannan duniyar ta social media da ake da ita. Kullum man habba wa dabba sai ya fito yana maganganun da ya ga dama. To amma idan aka ritsa mutum fa, kun gane jama'a? Aka ritsa shi kuma an fi shi sanin Dabarun yadda ake tattaunawa bayan an fi shi karatu, ko ba a fi shi karatu ba dai an fi shi gaskiya, dan tabbas ahli sunna akan gaskiya yake da awarsa. Shi kuma dan bid'a fa, yanzu wani ya gayyace kai ce ka zo ku yi muƙabala kai da shi akan maulidi, addini ne ko ba addini ba ne? Wanne ne gaskiyar a ciki? To amma in baka san tactics da ake ɗauka, tsarin da ake ɗauka wurin munazara ba, yanzu nan sai wujijjiga ka. Tun kana magana a ji kayi gum kayi shiru. Kila mun gane jama'a. Gashi kai ka tabbatar kana da yaƙini ba addini ba ne, kuma ka san ba hujja ba dalili akai, amma wallahi sai ka koyi yadda ake munazara. Da yawa irin waɗannan suna faruwa. Ya san akwai wani lokaci da wani malamin bida'a suka yi zama da wani malami na sunna, shi wancan ya kware a harkan munazara, shi kuma wannan malamin na sunna babban malami ne, amma harkar munazara ba ta gaban shi, karatu kawai yake yana karantarwa. Da aka zo sai nemi ya nuna tawalu'u, shi ko wannan malamin shi'a ɗin ya dinga ƙuliƙulin kubura da shi. Aka tashi 'yan shi'a suna ta celebration cewa shi'a ta danne sunna. Da Malam Ja'far ya ji, Allah ya ji kanshi da rahama, sai aika da goron gayya. Da aka zo aka zauna, Awwal Tal'udi ne ba wani ba ne. Da aka zo aka zauna da Malam Ja'far, a aya ɗaya Malam Ja'far ya riƙe shi ya nuna mai gaba ɗaya ma tun da yake bai san Alƙur'ani ba. Haka yi biji-biji da shi, wannan ya sa Awwal Tal'udi baƙin cikin yana ganin ga bikin ci ba zani. Da yana murnan ya ƙura wancan malamin, yanzu gashi kowa ya ga gazawa da kasawansa a fili. Ya dawo yana cewa wallahi ba wani abin da Jafar ya fi shi, iya Alƙur'ani ne ya fi shi, kuma zai je ya ma Alƙur'ani hadda kamar yadda ake haddar Fatiha. Sai tafi Iran. Ya je ya zauna ya tare a Iran. Yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, in dai gajarce muku labari, bai tashi dawowa ba sai da ciwon ajali ya dawo da shi. To ya je ne ya ga kawai, ya ga abin da ake kyama ake tsawatarwa a nan, ga can available a can. Auren mutu'a ya tasa a gaba ya ta yi har ya kwashi kanjamau. Allah shi kyauta. Ya dawo kuma Allah ya karɓi ransa a haka. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Yana dai da muhimmanci ɗaliban ilimi ku koyi yadda ake munazara, Allah ya datar da mu. Domin hanya ce ta tabbatar da gaskiya kuma hanya ce ta rusa ƙarya. Fa'ida ta biyar, annan ni'ama qad takunu sababan litughyan. Ashe yawan ni'imomi ga bawa suna iya zama dalili da zai sa bawan ya wuce gona da iri, ya fara ɗagawa yana jin shi ya kai wani matsayi. Domin shi wannan mutumin babu abin da ya sa shi ɗagawa har ma yayi musun akwai Allah Maɗaukakin sarki, sai dan kawai Allah ya bashi wani ɓangare na mulki. Saboda haka ne wani lokaci Allah ya jarabce ka ma yana nufin ka da alkhairi. Malam ya ce wali hadha ahyanan takunu al-amradu ni'matan min Allah ala al-abdi. Cututtuka na ciwo da Allah zai jarabce ka da su sai su zama ni'ima ce daga Allah zuwa gare ka, kai baka sani ba. Wal faqru wal masa'ibu takunu ni'matan ala al-abdi. Musibu da talauci suna iya zama ni'ima gare ka daga wurin Allah madaukakin sarki zuwa gare ka, kai baka sani ba. An gane jama'a? Li'anna al-insana idza dama fi ni'matin wa fi ragadin wa fi 'aishin hani'in fa innahu rubama yatgha. Domin idan mutum ya dawwama cikin ni'ima, A cikin yalwar arziki, kwanciyar hankali, komai na tafiya daidai, ba abin da ke sauka daga layi. Wannan na iya fisgar mutum har ya fara ɗagawa, ya ji cewa shi ya mafi ƙarfin Allah ne ya sa Allah ya mishi haka. Fa'ida ta shida, ashe ba laifi in wannan abin a zahiri naka ne, a nan duniya a ce naka ne. Ko? Domin Allah ya ce, an atahu Allahul mulka, Allah ya bashi mulki. Kaga mulkin nawaye? Nashi ne a nan wanda Allah ya bashi. Saboda haka idan aka ce ga sarkin Kano ko Sarkin Zazzau, karkace ba wani sarki sai Allah. Ai mun sani ba wani sarki sai Allah, amma a Zazzau akwai mai martaba ko? Haka ne? A Kano fa? A Katsina fa? Eh? Mun gane jama'a, wannan ba laifi ba ne, ba kuskure a ciki. Za dai a zo ranar da Allah zai ce limanil mulkul yawma. A ranan kuma wa zai amsa? Sai Allah zai ce lillahi alwahidil qahhar. Allah ya dacar da mu. Fa'ida ta bakwai, anna milkal insani laysa milkan zatiyan min indi nafsihi. Duk abin da ka ji ka mallaka, ka sani cewa ba wai naka ne ka samar a karan kanka ba, a'a, Allah ne ya baka. Walakinahu mu'ta iyahu, an bashi ne. Domin Allah ya ce an atahu Allahul mulka. Ashe mulkin da yake takama da shi ma har yake takalar Allah, Allah din shi ya bashi mulkin, amma shi bai sani ba. Mun gane wannan jama'a? Ga kuma wata aya, Allah ya ce qulillahumma malikal mulki, sai ce me? Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga Allah shine mamallakin dukkan wani mulki, kuma yana bayar da mulkin ga wanda ya ga dama, ya kuma ƙwace mulkin daga wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kaskanta wanda ya ga dama. Alkhairi duka na hannun Allah. Allah kuma mai iko ne akan dukkan komai. A wannan ayar, fa'ida ta takwas, mun ga wani ɓangare na falalar Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin Annabi Ibrahim da ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu, ni Ubangiji na ba kai ba ne. An gane? Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake karɓar ran. An gane? Ina cewa yake karɓar ran, ba na cewa yake kashewa. Domin kashewa ne kai ma za ka yi. Muna yin kisa ko ba ma yi? Eh? Kai ba ka yi? Yanzu aka sauro in ya sauka a jikin shi kashe shi zai yi, kuma kisa yi. Ko tsinnaka. Amma ɗaukar ran fa, wannan sai Allah. An gane, mun gane bambancin ko? Dan kila za ku je ina ta maimaita cewa shi yake karɓar rai. Annabi Ibrahim ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit, sai danganta Ubangiji zuwa gare shi, kuma yana mai alfahari da kasancewar Allah madaukakin sarki shine ubangijinsa. Wannan falala ce cikin falaloli na Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane? Fa'ida ta tara, akwai tabbacin cewa Allah madaukakin sarki a cikin sifofinsa akwai af'al ikhtiyariya, aiki na ganin dama. Dan ya ce rabbiyal ladhi yuhyi wa yumit, wanda Allah ya ga dama sai ya raya shi, wanda kuma Allah ya ga dama fa sai ya kashe shi. An gane jama'a? Allah, wannan aikin Allah ne yana yi. Ya azurta wanda ya ga dama, ya talauta wanda ya ga dama, ya bayar da mulki ga wanda ya ga dama, ya ƙwace a hannun wanda ya ga dama, ya bayar da lafiya ga wanda ya ga dama, ya kuma jarabci wanda ya ga dama da cuta. Duka wannan a bisa zaɓi da ganin daman Allah ne, ba kuma wanda ya sai mai shishigi a ciki.
Kila mun gane. Fa'ida ta 10 a wannan ayar, mun ji tabbaci da yaƙini cewa rayawa da kashewa wannan aikin Allah ne shi kaɗai, a hannun Allah yake. Ba mai iya rayawa sai shi, ba kuma mai iya karɓar ran in ba Allah ɗin ba. An gane jama'a? Wanda ya fahimci wannan aƙidar ya gane ta, to ba wani gobe da nisa ko wani alaga ko wani wane, ba wani boka ko wani ɗan tsubbu ko wani matsafi da zai baka tsoro. An gane jama'a? Domin ka san shi dai bai isa ya raya ka ba. To wanda ko bai isa ya raya ka ba, ya isa ya karɓi rayuwarka? Ba wannan yana hannun Allah ne shi shi kadai. Allah, Annabi Ibrahim ya gaya mana anan, yace rabbiyal ladhi yuhyi wa yumit. To idan haka ne, ka yarda Allah shike rayawa, shike karɓar ran, idan fa'tamid ala Allah azza wa jal, ka dogara ga Allah mai girma da buwaya. Wala takhaf, karka ji tsoro. Wala tuqaddir asbaban wahamiyya, karka riƙa tunanin wasu sanadi sanadi na wahami na tunaninka kawai. Ce to in aka yi kaza fa sai abu kaza ya faru, ni gaskiya ba zan iya ba saboda ina jin tsoron kaza. Ka san akwai wanda aka riƙa ba su tsoro a da, ki kai ku ja bakin ku ku shiru, gara gara Allah shi sai a saba mishi, Allah yana da haƙuri sai jinkirta maka. Amma shehi in ka taba shi yanzu yanzu zaka ga abin da kai. Ko ba haka ba? Da an riƙa tsorata mutane da wannan, kuma har yanzu akwai masu wannan duhun kan. Ce kai bari, sai ya rantse da Allah akan ƙarya, amma an ce rantse da shehin ka akan ƙarya ba zai rantse ba, saboda me? Ce kai bari, Allah yana da haƙuri, shi ko shehin shi mugu ne, yanzu nan zai bayyana ya maka ya mishi ta'adi. Allah shi kyauta. Fa'ida ta 11, shi mutum da yake jayayya kad yukabiru fa yadda'i ma ya'lamu yaqinan annahu la yamliku. Idan aka fara gaddama, kar ka tsaya ana jayayya da kai in ba akan gaskiya kake ba. Kar ka yadda ai musu da kai, domin aka fara yin musu da kai kuma kai ba akan gaskiya kake ba, za a iya sa ka a wani kwana, a wata kwana wanda in aka sa ka a wannan kwanar, kana ji kana gani za ka yi ƙarya, kai da'awar abin da ba ka da shi ka ce kana da shi, ko abin da ka aikata ka kore wa kanka ka ce ba ka aikata ba. Yanzu shi wannan numrudun ba abin da yake nan ba. An gane jama'a? Da ya zo ya ga Annabi Ibrahim yana da'awarsa, kawai sai ya kama jayayya da shi. A ƙarshe sai ya yi kuskuren tambayan shi, kai wane ne ubangijin naka? Bai tsaya gaya mishi suna ba, sai ya gaya mishi sifa ta aiki cikin ayyukan da Allah yake yi, rabbiyal ladhi yuhyi wa yumitu. To shi ya san cewa tabbas shi bai iya rayawa kuma bai iya kashewa, shi Numrudu ya san haka. To amma yanzu in aka tafi a haka, su kuma taron mabiya da suke kallo ba, eh, girma zai faɗi. Kawai shi kenan sai ya ci magani, kawai ya ce ana uhuyi wa umitu, har ya aikata musu a aikace. Kasan shi kuma wawayen da yake. An gane? Ko raba kanka da ganin kwarjini ko soyayya, abinda bai kai a tsaya a kalla ba, saboda kana ganin kwarjinin wane ko kana ƙaunar shi, in ya faɗa sai kaga haka ne. Allah shi kyauta. Wannan mukabara kenan. Fa'ida ta 12, mun gane hikimar Annabi Ibrahim alaihi salam a nan, da kuma yadda ya ƙware wurin tattaunawa, iya tattaunawa. Ya tattauna da waɗancan sai da ya kai su bango suka ce a jefa shi a wuta, ko ba haka ba? Ga wannan shi kuma ya zo shi ma ya tattauna da shi ya ƙure shi. Inna hadha min babil intiqali, yadda Annabi Ibrahim yayi kawai da ya ce ana uhuyi wa umitu, har yayi wannan abin da yayi, ce eh lallai na gani.
Fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, sai ya tsallaka kawai. Bar wannan maganar, mun ji ga abin da kai, mun gani, mun san meye a ciki, amma ba za mu yi magana akai ba tukuna. Allah yana bullo da rana daga gabas ta fada ta yamma. Muna son gobe ta fito ta yamma ta fada ta gabas, ranar ka kenan, kai ke da duniya. A nan wurin fabo hitar ladhi kafar, sai wanda ya kafircewa Allah madaukakin sarki ya kunyata, Allah ya tsare mu. Sannan a wannan ayar mun ga raddi karara ga wasu daga cikin malaman ilimin falaki waɗanda suka ce wai rana a tsaye take a wuri guda, duniya ce take zaga rana, take kewaye rana ɗin. Idan duniyar ta kewaye rana shine sai a riƙa ganin rana ta bullo, kuma idan ta zagaya ta wani ɓangaren sai a ga rana ta faɗa. Wai ba ranar ce take tafiya ba, a duniyar ce ke tafiya. To a wannan ayar ƙarara Allah ya gaya mana, Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi. Al-mashriqu ina ne? Duniyar kenan ko? Ash-shamsu kuma fa ita ce ranar. Ita ranar ita take bullowa ta gabas ta fada ta yamma. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wallahi bayan wannan gamsuwa da yaƙini, babu wani bayani na ilimi da wani zai kawo mu saurare shi. A'a, ai na ce wasu. Na ce wasu. In ka ce sun karyata, kamar dukansu kenan. Mas'ala ce khilafiyya. Wasu sun tafi akan haka kuma akan haka suke har yau har kwanan gobe. Wasu kuma sun tafi akan cewa a'a, ranar ita ce take tafiya, duniyar kuma tana tsaye. An gane? To mu dai a nan a wannan gabar Allah ya gaya mana cewa lallai ranar ita ke bullowa ta gabas ta je ta fada ta yamma. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Mu za mu yarda da wannan ne domin ranar tashin alkiyama idan Allah ya tashi yin tambaya, za a tambaye mu ne, ma za a jabtumul mursalina, wani amsa kuka baiwa annabawa da manzanni da suka zo suka yi muku da'awa, suka gaya muku abin da Allah ya saukar a Alkur'ani? Musamman mu za a tambaye mu game da Alkur'ani. Za a tambaye mu ma za a jabtumul falakiyina ne, su je can da ilimin falakinsu. Mu wanda muke karɓa a wurinsu shine wanda ya daidai da abin da ya tabbata a shari'ar mu, sai mu karɓa. Irin waɗannan ilimomin wasu ma cewa suka yi wai mutum asalin shi wai daga biri, su ne asalinsu daga biri, amma mu asalinmu daga Annabi Adam aka halicci. Allah shi kyauta. Fa'ida ta 14, annal haqqa la tumkinu al-mujadalatu fihi. Abin da yake na gaskiya ba za a iya ja'in ja da shi ba. Duk wanda ya ja'in ja da gaskiya kuma ƙarshen shi zai faɗi kuma zai ji kunya. Allah ka tsare mu, ka datar da mu duk inda muka ji gaskiya kawai mu karɓe ta mu bita, sai mu huta mu zauna lafiya. Fa'ida ta 15, ashe duk wanda ya ƙaryata akwai Allah, wannan kafiri ne. Domin Allah ya ce fa buhital ladhi kafara, sai wannan wanda ya kafirce din ya ɗumauce ya kuma kunyata. An gane jama'a? Fa'ida ta 16, al-isharatu ila anna mahajjata hadha ar-rajuli mahajjatun bi batil. Mun ji ishara da ke nuna cewa wannan jayayya da wannan mutumin yayi, yana yin jayayya ne a bisa ƙarya, ba ya da hujja, bai da dalili, ba a bisa gaskiya ba. Saboda Allah ya ce allazi kafar, kafirci kawai ya sa shi jayayya.
Ba wai wata hujja ko wani dalili da yake da shi ba. Kuma kullum irin waɗannan haka suke, kafirai sukan kawo su yi musu, sun san ƙarya suke, sun san ba su da hujja da dalili, sai su yi musu kawai don su danne ƙarya, ai don su danne gaskiya. ‘Yan bid'a sun san bid'a suke kai, sai su yi musu don su danne sunna. To ba hakan ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka nan Allah ya faɗa ya ce wa yujadilu alladhina kafaru bil batili liyudhidu bihi al haqqa wattakhadhu ayati wa ma unziru huzuwa. Su ko kafirai suna yin jayayya ne da ƙarya domin su ɗauki wannan ƙarya da ɓata su murƙushe gaskiya da ita. Suka riƙe ayoyina da abin da ake musu gargaɗi da wa'azi a kai abin izgili. To duk inda aka yi karo da ƙarya da gaskiya, wa ke kai labari? Haka Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Mu muna ɗaukan gaskiya ne mu jefi ƙarya da ita, sai ta murkushe ƙaryan ta tarwatsa ta, sai a nemi ƙaryan ma a rasa ta gaba ɗaya ta lashe. Walakumul wailu mimma tasifun. Allah ya tsare mu. A wannan ayar fa'ida ta 17 akwai raddi akan mabiya aqidar qadariyya. Dan Allah ya ce wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Su yan qadariyya sun ce shiriya ko bata ba hannun Allah a ciki. Duk wanda kaga ya shiryu to shine kawai ya shiryu dan kanshi. Wanda ya bace kuma to shine kawai ya bace dan kanshi. Haka abin yake? Duk wanda ya shiryu Allah ne ya taimake shi ya shiryar da shi. Kuma duk wanda ya bace Allah ne ya so ya bace din saboda aikinsa ya ja masa. Mun gane jama'a? Fa'ida ta 18 a wannan ayar akwai abin da ke nuna mana gargaɗi game da yin zalunci. Domin Allah ya ce wallahu la yahdil qaumaz zalimina. An gane? Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. A fa'ida ta 19 a wannan ayar za mu fahimci cewa Allah baya hana ma bawa wata falala cikin falalolinsa sai a sanadin wani aiki mummuna ko wani ɗabi'a ko hali na bawan. Saboda haka kowa ya gyara tunanin shi, kowa ya gyara ɗabi'u da halayen shi, kowa ya gyara ibada da mu'amalarsa da sulukinsa, ya gani akwai wata falala ta Allah da zai hana shi. An gane jama'a? Ta ina za mu fahimci wannan a wannan ayar? Allah ya ce wallahu la yahdil qaumaz zalimina. Me yasa Allah bai shiryar da waɗannan azzaluman ba? Saboda zaluncinsu. Saboda zaluncinsu. Don haka kai ka zama na ƙwarai, dukkan dangin zalunci ka kauce mishi. Allah ka taimake mu akan wannan. Fa'ida ta 20, annahu kullama kana al-insanu azlama kana min al-hidayati abada. Duk lokacin da mutum yafi zakewa wurin zalunci, to a lokacin kuma yafi nisa da barin shari'a. Wanda yafi ƙarancin zalunci yafi ƙarancin bata, wanda yafi girman zalunci yafi girman bata da barin shari'ar Allah madaukakin sarki. Dace da irin abin da ke tare da mutum na adalci, dace da irin yadda yake da shari'a, dace da irin yadda mutum ya sifantu da ayyuka ko sifofi na zalunci, dace da irin yadda ya sifantu da ayyuka da sifofi na bata. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta 21, duk wanda ya riko da adalci to wannan shi yafi cancanta ya zama akan shari'a. Yasa duk abin da za ka yi kawai kai adalci, wanda adalci kuma dai shine gaskiya. An gane jama'a? Malam ya ce wa minha anna man akhadha bil adli kana hariyan bil hidayah. Daga cikin fa'idoji na wannan ayar, duk wanda ya riko da adalci to shi yafi kowa dacewa da cancanta ya zama akan shari'a. Li mafhumil mukhalafa, saboda fahimtar wancan ƙarshen ayan can, wallahu la yahdil qaumaz zalimina. Idan Allah baya shiryar da azzalumai, To su kuma waɗanda me kishiyan zalunci? To su kuma waɗanda suke a adalci fa? Mafhumin ayar kenan. Akwai mantuki, akwai mafhumi. An gane? Akasin kenan, akasin zalunci adalci. Mu'amalar Allah ga azzalumai shine baya shiryar da su. To wace irin mu'amala Allah zai yi wa adilai? Shiryaswa. Allah ka datar da mu zuwa ga adalci kuma ka shiryar da mu. Kuma wannan ita ce fa'ida ta ƙarshe da malam ya kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, kuma akan ta za mu kwana insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuben harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, ya taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.